Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan abin da ya shafi alakar harshen Hausa da kuma wasu harsuna, musamman harshen Larabci. Sannan ina tare da baƙi guda biyu. Akwai Malam Khalid Zakariya Imam wanda ya zo daga tarayyar Najeriya, sannan akwai Malam Rabi Muhammad Tahir Abu Nadil wanda ya zo daga ƙasar Sudan. Muna muku barka da hutu, dawowa daga hutar bin lokaci. To mun ɗauko wannan shiri tiryan tiryan, lokaci ya mana halin shi, dole ya sa muka ja birki muka tafi hutun rabin lokaci. Sannan kada ku shafa, a wannan shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye. Akwai lambobin wayanmu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku gani ku kira mu domin tambaya ko ƙarin bayani. Malam Khalid Zakariya, za mu komo wurinka. Ka fara yi mana bayani tiryan tiryan yadda ake ta samun saɓani akan irin waɗannan akan waɗannan malamai da suke samun saɓani a tsakaninsu abin da ya shafi harsuna. Shin kana nufin mu ma muna da irin wannan? Idan ka kalla a ƙasar Hausa, mutumin Kano idan ya zo yi magana za ka ga ta sha bamban da mutumin Zaria, amma da Hausa ce ake. Mutumin Zaria za ka ga ya sha bamban da mutumin Sokoto. Haka dai abin nan ɗin maganganun, ko kuma mutumin Katsina ya sha bamban da mutumin Kebbi a gurin faɗin wasu kalamai nasu. Misali, kamar a Hausa da ake yi, ila idan ba Kano zai zo ya ce ma koren abu, shi kuma ba Katsina ko kuma mutumin Kebbi zai iya ce ma tsanwa. Shi kana nufin haka ne?
To a nan wato ni ina can nesa tukun, ban zo gurin tafasil ɗin kashe-kashen su ba, amma tun da
ai saboda kasancewar lokaci.
Amsa ɗin, tun da kai wannan tambayan zan baka amsa. To a nan shine aka samu matsala a tsakanin shi da Saussure da ya sako wannan magana, ya ce akwai bambanci tsakanin luga da kalam da lisan.
Haka.
To wadda makarantar da take can Czechoslovakia ana ce mata Madrasatul Bira bil'ain ko Birak bilgain. To akwai ɗalibanta guda uku wadda su ma sun ci wani abu akan wannan. Zan baka amsan ka, kai haƙuri, maganan dole sai an koma can ne da masdar din.
Wato sai an biyo tarihi ta
Sai ya biyu a baka amsa haka, sai an koma can.
Allah gafarta malam. To ai ka san me kallo zai kosa ya ji
amsa ba. To wancan makaranta da take cikin Bira, akwai ɗalibanta guda uku da suka fara asasa ta. Ɗaya daga ciki ana ce masa Matius, ɗaya daga ciki kuma ana ce masa Hafiranka, na biyu kuma Tiranka. Su ne malamai guda uku da suka fara asasa wannan makaranta da take ainihin kula da lugar Larabci, kula da yadda aka asasa lugar Larabci take kasan Czechoslovakia. To waɗannan ɗaliban makarantar da labari ya zo musu ga abin da shi da sosai ya faɗi cewa akwai bambanci tsakanin kalam da luga da lisan, su wasu kace ba su yadda ba, ba bambanci tsakanin luga da kalam, harce da magana, sai dai lisan sun yadda akwai bambanci yadda al'umman ko'ina suke magana, suna ambaton kiran sunakin abubuwa daban-daban, wanda shine mahallin tambayan ka zai shigo lisan. Akwai lugar Larabcin da suka zo suka farfasa suka kasa shi a ƙwarya, kowane al'umma a ba su yancin su su faɗi abin da suke so, su faɗi sunan abin da suke amfani da shi da yaren garin su, shine harshen su. To a nan ne wannan tambayar taka za ta shigo, sai a samu amsanta. Idan mutanen Kano suka kira sunan mene kace?
Misali abu koren abu, kore.
Kore.
Sai su ce kore, amma idan ka tafi musamman a arewacin Katsina, abin da ya yi su Zamfara, Sokoto, Kebbi, wannan arewa maso yamma, za su sun ce maka tsanwa.
To wannan shine abin da Hall Peterson suka yarda da shi, da shi Louis Helmer Sep suka yarda da shi, na bambancin da babban malamin nasu nan ya bayar na bambanci tsakanin luga da kalam da lisan. Sun goyi bayan akwai bambanci tsakanin luga da lisan, amma ba su yarda.
To bari mu aje ka daga nan wurin, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya mu tafi, saboda mu tafi cikin Hausar mutane su fi fahimta sosai. Bari mu koma gurin Malam Rabi. Idan ka kalla irin waɗannan kadeji yadda Malam Khalid ya ta kora bayani, Kai kuma kana yi mana bayani irin yadda waccan kabila daga Yemen da Bahrain suka yi. To mu kuma dawowa cikin nan Afirka, akwai kabila idan ka tafi kudancin Afirka ta Kusan, wacce Nelson Mandela, tsohon shugaban ƙasar su, ya fito daga ciki. Wasu suna kallon ai wannan kabilar tana da alaƙa da kabilar Hausa. Shin a matsayinku na masana, kun taɓa yin bincike kun gano wannan kabila suna da alaƙa da kabilar Hausa da ke yammacin Afirka?
Na'am. Awwal ta mutane suna nufin innu Nelson Mandela min Zulu. La, shi ba daga Zulu ba ne.
Ba daga kabilar Zulu.
Kabilar sunanta Kusa.
Kusa.
Al-Kusa wal Hausa الجملة واحدة.
To.
Jumla ce ɗaya, in ka zo a rubutu haka za ka rubuta ta, Kusa. Kuma nassin al'adu da suke da Hausawa suke ɗaya ne da Kusa. Abin da muke ce ma hitan, da Hausa muna kiran shi mai
Kaciya da ake ma.
Kaciya. Hausawa, yaro namiji in ya tumma 7 sana, shekara 7, za a mai kaciya. A kawo wanzami a gida ya mai kaciya, a ebe mai riga da wando. Su ma nafsin Kusa, nafsin tariga suke yi. Malesh, ni ban iya ban ce ta da Hausa.
Suna fahimta a
Suna fahimta. Nafsin abin da ake ɗora ma yaro.
Eh, da kwai wata kara guda uku ne ko sa da Igiya.
Da kara guda uku. Nafsin kara guda uku suke ɗaurawa. Yaro a ƙasa ke kwanci, ba a mai wanka ya tumma kwana 7.
Kwana 7, eh.
Su ma a gabilar Kusa nafsi tariga suke.
To.
Za a yi sadaka, a yi waina, kuma sunanta waina. Su ma a gurinsu suna yin waina, su ma waina suke ce mata.
Waina ake ce To, lallai kam.
Hausawa ba sa son mashaki, gabila ce mai son salam.
Eh, ba sa su, wato Hausa ba sa son rigima da inda suke kenan. Su ma haka waccan kabila Eh.
Ba sa son rigima. Da muka yi bincike, muka yi addinin Islami ne, su ko waɗannan ba su da addini min rawa.
Su ba su ansa kowane addini ba kenan.
Wasani Su ba musulmi ba ne.
Su yan gargajiya ne.
Ba su tamam.
To wani abu da na kamar kiyaye, idan ka kalla Hausawa, matan Hausawa sukan goya yara a baya. Da yawa ƙabilu ba sa goya 'ya'yansu, sai dai su riƙe a hannu. Shin su ma wannan ƙabila ta Kusa suna yin goyo irin wanda Malam Bahaushe yake yi, ko kuwa abin yi?
Mun samu gabila biyu.
To.
Irin Hausawa, Kusa da gabilar Yori Musafi ne.
Yoweri Museveni, shugaban ƙasar Uganda kenan.
Allahumma Zandi.
To, Zandi.
Nafsin goyon da Hausawa suke gabiltan ne ba suke yi irin Hausawa. Kuma kamar su ma kamar Hausawa ce.
To, su Zandi kenan na ƙasar Uganda din kenan.
Na'am, Zandi.
To, kaji wata
Da akwai tashabuh kabir fi al'ada wa fi thaqafa wa fi الحركة الجسمانية وفي اللون. Yani yanzu in ka ga Kusa, gabilat Nelson Mandela, kuma in ka ga yanzu Nelson Mandela, kaga Bahaushe, ba ka farraga su, ba ka iya raba su. Su ma su Yori Musafi ne, suna kama da Hausawa, al'adunsu suna kama da al'adun Hausawa. Dai Zandi su Kiristiyan ne.
Eh, wato su masu bin addinin Kiristanci ne su.
Na'am.
Zandi kenan, su ai kaga suna gabacin Afirka ne, Uganda.
Eh, na'am.
To bari za mu baka ka huta kaɗan, mu koma gurin Malam Khalid kafin mu dawo gare ka.
Na'am.
Malam Khalid, idan ka kalla, ka fara yi mana tiriyan tiriyan irin bambanci da ake da shi, musamman idan ka kalla yadda muka kawo a ƙasar Hausa, kai ba Zazzagi ne, da kwai kalmomi da kuke amfani da su, kila idan ba Bazazzagin ba, ba wanda zai fahimta abin da ake nufi. Misali, Za ka ji kila wanda cikakken bazazzagi zai zo ce da muzo da muje. Shi kuma kila ba Kano, idan ka kalla ba Kano za ka haɗu da shi ya ce ma me kaya ban haya ba. Wai in ka je ka faɗa ma ba Katsine ko ba daure ba za su fahimci waɗannan abin nan ɗin da to ya al'amarin yake.
To wato ni
To malam, bari mu tsaida ka, muna samun kira. Wane ne akan layi? To mu je, wannan kira ne ya katse.
Al'ayi halin kana tambayoyi wadda ina can nesa da su, amma sai na ɗan kowa baya sai zo ansa.
Eh, to ai ka san saboda lokaci ne.
Ai bai yi ansa haka.
To mu je zuwa.
Wannan matsalar da nake magana a kai, wadda aka same ta daga wannan babban malami na wancan lokaci de Saussure, cikin ɗalibansa na gaya maka akwai Louis Helmar Sef, wadda shi ne da abubuwa suka yawa ya tafi Faransa, ya samu ɗaliban da suka yi karatu a gaban wannan babban malami don yi su tattauna akan wannan matsala da ake cece ku ce akan ta, da babban malamin sai faɗi. Ɗaliban da ya tarar da su a Faransa, ɗaya ana ce masa Muyi, na biyun kuma Kandarisu ko Kandarisu, tunda ba su ake a sa sunan ba dai, duk wanda ka faɗa ko Kandarisu ko Kandarisu, duk wanda ka faɗa ya yi.
Haka.
Sai ce musu ga abin da ke faruwa, malam ya yi magana kuma an yi ta akai, mu ba mu goyi bayan bambancin nan ba. To a nan sun yarda da akwai bambanci tsakanin luga da lisan. To lisan din shine abin da al'umman ko'ina suke amfani da shi, kuma da masu tace luga da harce na ko'ina da suka zo sai suka tabbatar da kowane mutanen gari a ba su da su faɗi abin da suke faɗi daidai da irin yaren garin su don mutane su fahimta.
Haka. To muna samun kira daga masu kallon. Wane ne akan layi?
Bashir Abdulrahman Ali daga Sudan.
To Malam Bashir, muna ma barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah malam, muna tambaya Malam Muhammad Rabi.
To yana jin ka.
Malam Muhammad, muna cewa dan Sudan ne daga kuma Sudan Kasala ko Gadarif ko Kuwait ko ina. Muna samun Hausawa, muna aikin takardu da ƴan ƙasa ta sojan Sudan. Muna sojan Sudan, muna hidda takardu ta ƴan ƙasa, sai ka iske Bahaushe in ana tattauna da shi a da hidda mai takarda, sai ka ji Balarabe in kana so ka taimaka mai da Hausanci, sai ka ji Balarabe ya sharbe.
Kana jin mu?
Samun halce, kana ji inda aka samun halce Larabawa, sai ka ji Balarabe ya koyi Hausa Bahaushe.
Eh, wato kana nufin saboda cuɗanya da ake da shi tsakanin Hausa da kuma waɗannan ƙabilu na ƙabilun Larabawa da kuke tare da su, shi yasa suke koyan harshen Hausa kenan.
Aiwa, shi ne yaka ƙara sawa suna ƙara fahimta abun da yake abu. Yanzu ma in kana so ka taimaki ɗan uwanka a cikin ofis, kana so ka mai Hausanci, baka da zare ka mai Hausanci. Ka mai Hausa, Balarabe ya sani, ya san abun da kake naya.
Wato zama yau da kullum kenan yake sawa haka.
Zama aiwa, zama yayi da kullum. Kuma ina tambayan malam daga ina yake cikin Sudan insha Allah.
To shi zai amsa ma wannan tambaya. Malam Muhammad Rabi'u kake tambaya daga ina yake ko?
Insha Allah.
A Sudan daga ina yake, zai amsa ma wannan tambaya yanzu insha Allah, Malam Bashir.
Godiya ga abun da aikin da kuka yi.
To mu ma mun gode ƙwarai.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. To ka dai ji wannan tambaya, za mu bullo ta gurin ka ko Khalid ka ƙara shi nuna wannan magana taka ta minti 1.
To wannan batun lisan na harce shine aka su marubuta din suka amince shi lisan, aka ce lisan shine abin da mutanen guri ke magana da shi. Abin da mutanen guri ke magana da shi. To wannan abin da suke magana da shi ɗin nan, su suka san yadda suke faɗin abubuwan su. In kana son ka sani sai ka koya. Kamar yanzu da misalin da ka bayar, tambayan ka ta shigo a nan, irin mutanen Kano akwai a harshen su ba sa kiran sha kenan, kana kace sai a ce ka sha, sai a ce ka ha. Kaga wannan harshen su haka yake, harshen su ne. To ba su ba, akwai ire-iren mutane da wanda suke da yarurruka da dama, akwai abin da suke iya faɗi da harshen su, akwai abin da harshen su bai iya faɗi daidai da yadda ake so. Wannan kuma ba yau ba ne, tun can baya, tun zamanin saukan Qur'ani wannan ya tabbata. Akwai ƙabilu da yawa wadda ba su iya karanta wasu harufa.
To malam, muna samun wani kira. Wane ne akan layi?
Ne akan layi? Wa alaikum salam.
Ni Zakariya ne daga nan Sudan.
To Malam Zakariya, barka ka da wannan lokaci.
Da kuna lafiya, ya ƙoƙari, ya jama'a kuma?
Alhamdulillahi, muna kalau. To menene tambayar ka ko ƙarin bayani ko ba da shawarwari?
Sannan shawarwari zan ba da shi ne idan ƙara muku godiya kan abubuwan da kuke shiryawa. Da kuma alhamdulillah ya na ga kun yi wani bakon malami daga nan Sudan. Ina mai barkan shi da zuwa, kuma Allah ya saka da alheri da kuma shi da kuke yi saboda zuwa mutane na karuwa kan al'amuran da ke faruwa.
Amin. To Malam Zakariya kenan, shi addu'a ya yi. To mun gode ƙwarai. To Malam Khalid, bari mu bakka mu koma gurin Malam Muhammad Rami. To ka dai ji masu kallo da kwai wanda ya bugo, shi ma Sudani ne na farko. Abin da ya ce, abin da ya sa kake jin wasu ƙabilu, musamman wasu Larabawa, suke koyon wannan harshen musamman a gidan soja, saboda zamansu da Hausawa. Wannan kam za ka yi mana ƙarin bayani. Na biyu kuma yana tambaya, shin a Sudan kai a wani waje kake?
Ni a Sudan a Kasala aka haife ni, amma a raba aka raba ni, amma ni yanzu a zamana a Khartoum nake, a nan Hussein Mayo. Ni na ji tambayar Muhammad Bashir, in dai ban ce sunan shi galat ba.
Haka.
أحييك الأخ الكريم وأقول لك شكرا على اتصالك وسؤالك. أنا أولا شيء Hausawa a nan Sudan ba kabilar da tafi su yawa.
Haka.
Shi ya ce a soja ko a aiki ko a polis. Shi yanzu Sudan duk inda ka je ka yi magana ta Hausa, kowa iya jinta.
Haka.
Saboda sun fi yawa, kuma duka guraren aiki inda ake aikin, aikin gurin hukuma ne, au aiki ne na kasuwa, au a gidajen mas'ulin manya a Sudan, au makoran motunansu, au masu tsaronsu, duka 'ya'yan Hausawa ne.
Haka. To kamar wannan idan abu da yawa kamar kubewa, za ka ji da sunan kubewa, ko kuma idan ka kalla mai take da suna banda kankana, akwai kabewa.
Kabewa.
Eh, ita ma na ji kamar dai da Hausa da ake kiranta a nan.
Kabewa, ana ce mata kabewa, su kansu suna ce mata kabewa. Da akwai me nake so in ce, shammam.
Eh, to ai mu ba mu da shi a ƙasar Hausa. Wani abu ne kamar lemu, ai ma masu kallon mu ƙarin bayani, kamar lemu amma ya fi lemu girma.
Ya fi lemu girma.
Kuma ya'ya ke gare shi ma a ciki, amma mu dai a ƙasar Hausa babu shi, sai a nan ne ake da shi.
Amma ni inda nake mamaki, mu yanzu 'ya'yanmu da mu uwayen uwayen ma na aka haife su, amma duka muna Hausa. Kuma yaran mu mu da muka haifa.
Wato in na fahimta, duk inda Bahaushe ya je baya sakin addinin shi da al'adar shi, yakan riƙe shi. Sai dai a koyi nashi, shi baya koyo, kamar yadda ake muku kirari.
To mu yanzu muka tafi Maka, in muka tafi haji Maka, in muka je kasuwa Gaza au a Madinar Munawwara, Pakistani wal Bangala والتجار كلهم من اليمنيين.
Wato 'yan kasuwa ke Hausa saboda sun koyo. To daga ƙarshe bari mu barka mu koma gurin wannan Khalid. Kasancewa irin wannan harshe da ya yadu, idan ka kalla a wannan zamanin a tsakanin nan akwai masana, musamman farfesa wanda yake Jami'ar Kahira, Mustapha Hijaz, kaga ai ya fassara Ruwan Bagaja, ya sa mata Alma'u Safi zuwa harshen Larabci, ya maida wannan littafin na Malam Abubakar Imam. Sannan kamar Magana Jari, ita ma ya maida ta da harshen Larabci duka, ya maida ta Alkalamu Ra'asul Mali da irin waɗannan. Shin kana kallon wannan harshe na Hausa Ya girmama kenan. Ko da yake duka zan tsaida ku a nan gurin, ana ta ɗaga mana hannu saboda lokaci yayi. In da mata ba mu za mu kuma gayyato ku mu zo a ɗaura, saboda ba a gama wannan. Na san mutane da yawa suna da tambayoyi akan wannan shiri namu. Za a samu, muna nan muna jiran waɗannan tambayoyi naku. Insha Allah za mu kuma gayyato muku waɗannan masana domin su amsa muku tambayoyi da abin da ya shige muku duhu. A madadin waɗannan baƙi nawa da na gayyato, Malam Khalid Zakariya Imam, wanda limami ne a masallacin Juma'a na Jere Islamic Center da ke jihar Kaduna, sannan akwai Malam Muhammad Rabi Muhammad Tahir Abu Nadim, wanda Sudani ne kuma masani ne ko kuma mai bincike a kan abin da ya shafi alakar harshen Hausa da wasu ƙabilu ko kuma wasu harsuna, musamman harshen Larabci. To a madadin su da suka amsa wannan katin gayyata namu, sai kuma ni da na jagoranci shirin, Manir Sani Fura Girke, nake cewa Allah kai mu mako mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله يبارك فيك، شكرا لك، الله يبارك فيك.
Ku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito, fala da za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.